Babbar jarumar Kannywood, Hauwa Waraka, ta bayyana cewa akwai 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi a cikinsu. Shin wannan labari da gaske ne ko kuma ƙanzon kurege ne kamar yadda aka saba? Mun samu wannan labari ne a wata tashar YouTube channel wacce suka bayyana ma duniya Hauwa Waraka da bakinta ta yi bayanin cewa akwai 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi a cikinsu. Amma hujjar ta suka kawo ba hujja ba ce wacce za a dogara a kanta. Saboda wannan magana ce wacce take babba kuma magana ce wadda za ta jawo cece-kuce sosai a cikin mutane. Sannan ita ma jarumar ta zama mata da mutunci. Ko a ce ta ma riga ta zama mata, saboda idan ka diba comment ɗin da ake akan wannan bidiyo da aka yaɗa na ta yi magana akan akwai 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo a cikinsu, ba abin da ake hiɗi sai zagin ta, sai kuma zagin sauran jaruman Kannywood da ake yi. Wanda kuma wannan magana da ta yi ba daidai ba ne ba. Kuma su ma ba su kawo hujja ƙwaƙƙwara wadda za ta nuna ta yi wannan magana ba, saboda hujjar da suka kawo shine fim ne aka yi kuma abu ne aka rubuta mata wanda ta karanta. Daɗin daɗi, wannan magana da take yi a cikin wannan fim ba wai tana yi da 'yan fim ba ne ba. Fim ne wanda ake a matsayin a kan mutanen banza, karuwai wanda ba su zama gidan iyayensu. Shi ne take magana a kansu domin ita ta hito a wannan acting ɗin ne. Ba wai tana magana a kan 'yan fim ba ne ba. Kawai shi ne abin da ake so ka gane a nan ciki. Idan har kai masoyin mutum ne, ka daina yadda a kan abu da an faɗa ma ba tare da ka yi bincike ba. Idan kai masoyin wani jarumi ne ko wata jaruma ne, idan aka yi wani mummuna abu a kanta, ya kamata ka yi bincike. Ba ma su kaɗai ba kawai, duk wani wanda kake tare da shi, yake tare da kai kuma tsakanin shi da Allah. Duk lokacin da ka ji wani abu wanda zai raba ka da shi, ya kamata ka yi bincike kafin ka yarda da wannan abun domin ka tabbatar shin haka ne ko ba haka ba ne. Idan ma ƙyale shi za ka yi, ka ƙyale shi don Allah. Allah ya sa mu dace.